Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso domin ku ji halin da ake ciki a yanzu haka. Idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika idan kai ɗan ƙasar Burkina Faso ne, shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro za ka ji wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe, ma'ana ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. A dangane da wannan ƙungiyar da suka buɗe ta AES, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna so su ji yadda al'amura suke tafiya a kan lamarin ƙasashen guda uku, domin kasancewa a yanzu haka ƙasashen sun haɗe kansu domin ci gaban ƙasashen nasu. Kowanne ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen yana son ci gaban ƙasarsa, hakan ne yasa suka haɗe kansu domin su ga cewa sun taimaka wa ƙasashen nasu sun samu ci gaba. Kuma a halin yanzu wannan sabuwar ƙungiyar da suka buɗe, ƙungiyar tana matuƙar taimakawa a ƙasashen. Hakan ne yasa a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin a dawo da shugaban ƙasar Nijar na da wato Bazoum, sakamakon yadda al'amura da dama suke tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai a halin yanzu kuma shi shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ba shi da burin sauka daga kan kujerarsa. Hakan ne yasa a halin yanzu mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan hakan. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta gabatar da kasafin kuɗin ƙasar na sabuwar shekarar 2025 da ta kama, bisa matakan dogaro da hanyoyin samar da kuɗaɗe na cikin ƙasa wajen samar da kuɗaɗen shigan nata ta hanyar fito da wasu sabbin tsare-tsare na karɓar haraji. Ko da ke sabuwar dokar kasafin kuɗin ta tanadi ɗauke haraji ko kuma yin rangwamen sa ga wasu fannoni kamar na aikin jarida. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin.
Sabuwar dokar kasafin kuɗin ƙasar ta Nijar ta wannan shekara ta 2025, wacce ta tashi kuɗi tsaba biliyan 3,000 da biliyan 33 da kuma miliyan 33 na sefa, ta zarce ta shekarar ta gabata da sama da kaso 4 cikin 100. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin tattalin arziki a Jamhuriyar Nijar, ya muna takaitaccen nazari a game da tsarin wannan sabuwar dokar kasafin kuɗin ƙasa.
Wannan kasafin kuɗi an yi shi cikin sabon yanayi, sabuwar tafiya ta zamanar da incin ƙasa. Kenan kasafin kuɗi ne wanda aka yi mafi yawan shi wanda ya dogara ga wato ƙarfin ƙasa ko kuma daga 'yan ƙasa ya kamata a samu annan kuɗaɗe, saboda kan mu tara hannu a ƙasashen waje ko kuma a wajen makiyanmu. Shi ya ma aka kawo gyaran huska bisa fanni da yawa wanda ya kamata a ce an ɗauki empo bisa su, wato kuma yanzu wa'ansu aka sabka musu da wannan saboda a haɓaka wato rayuwar 'yan ƙasa. Ɗauka kamar yanzu fannin lakwal, fannin gidan likita.
Dokar kasafin kuɗin ƙasar ta Nijar, wacce ke dogaron samun mafi yawancin kuɗaɗenta a cikin ƙasa, ta tanadi ƙara kuɗaɗen haraji kan waɗansu fannoni kamar na sayar da lasin aikin haƙar ma'adanai a ƙasar da soke matakin ɗauke harajin shekaru 2 ga waɗansu sabbin kamfanoni da aka kafa a ƙasar. Sai dai akwai wasu fannonin da a karan farko gwamnatin ta yi musu sassaucin haraji. Kafafen yada labarai masu zaman kansu, waɗanda ga al'ada gwamnatin ke yanka musu haraji a kowace shekara, na daga cikin Za su ci moriyar wannan sassauci, kuma Malam Zabairu Sule na ƙungiyar 'yan jarida ta ANEFI ya bayyana gamsuwa a kai, yana mai cewa.
To lalle wannan mataki da aka ɗauka na ɗan jarida ba za a ƙara ga abin da aka yanke masu na haraji, lalle zai kawo sauƙi wajen tallafa ma kuma aikin jarida. A san wannan abubuwa da aka shi ya kawo cikas ga aikin wani lokaci wanda aka hamma hukumar haraji ta kai tana rufe su. Yanzu ka ga yanzu wannan abu da aka kawo zai kawo sauƙi ga aikin 'yan jarida, saboda 'yan jarida yanzu za su samu sauƙin biyan harajin su duk kowace shekara in ta zo, daidai ruwa daidai tsaki.
Su ma dai manyan 'yan kasuwan Nijar, daura da matakin farfado da waɗansu harajai da aka yi a kansu, gwamnatin ta yi musu sassauci a waɗansu fannonin, kamar na odar sabbin motocin safa-safa da na dakon kaya a ƙasar. Matakin da Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa ta Siyan, ya ce abin ayaba ne.
Lallai akwai ɗan abubuwan da suka shahe mu a ciki, musamman ma kamar in za a sayo sabbin motoci wanda za a ɗauki kayayyakin mu, ko kuma wanda za a ɗauki mutane wanda za a yi agiri transport misali, waɗanda aka yi ma exoneration na tax gaba ɗaya. Kaga wannan abu ne mai kyau. Farkadin nan namu daman ya tsufa, to kaga dama ta samu waɗanda wannan abin ya shafa, don za su yi ƙoƙari su canza motocin su saboda su ci amfanin wannan ragin da aka yi.
Sai dai daga nasu ɓangare, kafafen yada labarai masu zaman kansu sun bayyana cewa suna jiran fitowar kamalallen kundin dokar kasafin kuɗin ƙasar ta sabuwar shekara domin sanin takamaiman irin rahusar da gwamnatin ta yi masa a cikinsa.
Yanzu duk in ka diba wata ƙasa aka ce kuta, musamman a da Nijar, a da ba yanzu ba, yanzu Nijar ta kere ƙasashe da yawa. Lokacin 'yan demokradiyya, 'yan shirme da suka kai ƙasa can kutan kuta, kuma daɗi suke ji a ce ƙasar Nijar ita ce kuta, saboda mi a riƙa ka taimako suna sawa aljihu. Sai Nijar ta zama kuta a da, amma ba yanzu ba. Amma yanzu da yake babu demokradiyya, babu albarka a cikin demokradiyya. Wala duk mutum kaga yana buga gaba a sunan shi a can akan demokradiyya, bai san me demokradiyya ba. Ina muku magana ba akan siyasa, siyasa daban, demokradiyya daban. Demokradiyya ita ma wani salon mulki ne a cikin siyasa take, amma mutane sai su riƙa cewa ai siyasa. Yanzu ka diba Nigeria kada ta isa misali akan cewa babu albarka a cikin demokradiyya. Mutane ana ta kashe su, amma shugabanni suna ta yawo a jirgi. A kama mutane a killace su a wani wuri, kuɗaɗe ake so. Shugaba ne kuka ce kun zaɓe shi, wai amma shi zai janye tallafin kaza, tallafin kaza. Kuna ta shan wahala, ku ce shugaba mai doma ya ce an ki ba mai doma, kuma ya ce ku kuka zaɓe shi. To zaɓen mene ne? Me amfanin demokradiyya? Me amfanin zaɓen da aka zaɓe shi? So ake mutane su ji daɗi ai. Kai ka talauce, su su yi arziki, haka ya kamata inda mulkin kirki. Amma sai dai ku ku talauce, ku ku mutu, ku ku yi kaza, ku ku kaza, su kuma suna da arziki, su suna da kariya, su suna zama. To da aka talautar da al'ummar musulmi musamman Afirka, kuma na turawan Faranshi, sai a zo da kuɗi, sai a ce ga wani program dole ku bi shi. Amma abin da ya shafi rage aihuwa shi ma yana ciki, yaƙi da musulunci. Amma abin da ya shafi wannan abin na auren jinsi shi ma yana ciki. Amma abin da ya shafi cewa karatu na muqaratul adiyan, addini duka guda ne. Na kawo littafi wata da makaranta a nan Nijar, kuma wata ƙungiya ta yi shi a nasi take kuma ce ƙungiyar musulunci ce a nan Nijar, su suka yi shi. Saboda mai an zo da kuɗi, proje ne mai kuɗin gaske. Idan sai a zo a canza shari'a ta musulunci ko kuma wani manufa ta musulunci, sai mutane su ce eh, saboda mai an ba su kuɗi, malami ya sa kuɗi a cikin aljihun shi, malami an ba shi mota, an ba shi gida, an ba shi kaza, an ba shi kaza, an ba shi kaza. Mutane sun taru sun ce ba addini ba ne, sai da karanto ayoyi yana tankwara su daidai yadda zai daidai da wannan kuɗaɗen da aka ba shi a cikin aljihun shi, sai batar da mutane. To waɗannan abubuwan guda uku suna daga cikin abubuwan da aka shashantar da al'ummar musulmi, kuma inda kafirai suke ciyar da dukiyarsu don su sa mutane su bar addinin Allah. Kuma kaga in ba dan irin da'awa ta sunna ba, inda za a ce wata da'awa ce daban irin na ɗariƙu, to da mutane sun lalace, da mutane sun yi nisa da Allah, da an bar mutane babu addini, da an bar mutane karazibe a da. Amma karantarwa ta addini, karantarwa ta sunna, ita ce take sa mutum ya san addinin Allah, kuma a alakantar da mutum da Allah ba da wani shehu ba. A alakantar da mutum cewa Allah ne zaka bauta ma shi kare dan ka samu albarka Allah. Kuma sunna hurriya ce, mutum ya zama ɗa mai yanci, ba dole ba duk abin da za a gaya maka, saboda biye wayewa mutane ba san biye wayewa. Wayewa shine qala Allahu qala Rasul. Banda wannan abun guda biyu babu wani wayewa. Dan duk wanda ka bi kamar ka bi shi ne, to shi dan adam ne mai jini da tsoka, kuma kai ma dan adam ne. Yana kaga babu wayewa, bauta ce. Amma an ka bi qala Allahu, Allah ka bi, kuma Allah mahalicci ne, ya cancanta a bi shi. Shi ya sama, shi ya kasa, shi ya halicce ka, shi ya ruwan da kake sha, abincin da kake ci. Ashe in ka bi shi ma Allah subhanahu wataala gata ya maka. To amma idan ka bi wani mutum mai jini da tsoka, ba shi yake huɗu da abincin da kake ci, ruwan da kake sha ba nashi ba ne, bari shi ma ruwan Allah yake sha, kuma kake bin shi. Kaga babu yanci. Hurriya tamma shine mutum ya zama tana bin Allah da manzon shi akan fahimta na salafus salih, wanda shine wayewa. Shi yasa kuke ganin duk wata hayaniya mafi yawa, in dai ana bin sunna, in dai sunna ta gaske, ba sunna wanda aka cakura ta ita ma da wani duniya duniya haka, za ga mutane suna cikin hayyacinsu, mutane suna cikin yanci, wanda wani ba zai bautar da kai ba. Dole ka bi maganar malam wane, kana can kana bin shi, wani ya zo ce ma a'a ba shi ake bi ba, ga wancan ake bi, kuma sai ka bari ka koma can, kuma shi ma wancan kana bin shi, wani sai zo ce a'a kai ba gane ba, ga wanda ake bi. Amma qala Allahu qala Rasul, babu wanda zai zo wata rana Ba musulmi guda biyu wanda za su yi garrama akan cewa wannan Qur'ani da muke karantawa shine addini da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da aka kawo shi daga baya ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma yadda al'amura da dama suke wakana a kan yanayin mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, inda mutane da yawa a yanzu haka ba su da burin a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Wasu kuma da dama suna so a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum, sakamakon yadda mulkin soja yake kasancewa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan labaran da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta, muna jiran amsarka a comment section a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan labaran da ka saurara. Me za ka iya cewa? Sai mun ji daga gare ka.